Lemo mai sanyi, mai sanyaya zuciya. Na zo ne domin mu yi magana da kai mai muhimmanci.
Ok, ina jin ki.
Ina so ka tura iyayenka gidanmu a sa ranar aurena da kai.
Kin taɓa ganin yadda aka yi aure ba tare da soyayya ba?
Ban taɓa gani ba, amma na ga inda aka yi fyaɗe babu soyayya. Don haka bari ka ji in gaya maka, wannan ba magana wasa nake maka ba. Ka tura iyayenka gidanmu a sa mana ranar aure sati 2 kuma nake so a saka. Idan kuma ka ƙi, wallahi zan tona maka asiri. Duk duniya ta san cewar ka min fyaɗe. Kuma ka san hukuncin mai fyaɗe a kotu ko?
Jima, jima, jima.
Wannan wace karuwa ce ta fita daga nan? Saboda ita dama kake wulaƙanta ni? Ina za ka je? Ba inda za ka, duk inda ka je sai na bi ka.
A gaskiya ban yi shirin aure yanzu. Ko da na yi shirin aure yanzu, for now inda ina da niyyar aure yanzu, Allah ba zan auri wannan yarinyar.
Ganganci ma kenan, rayuwa da damuna. Ai bari ka ji. Rafin asirinka shine kawai ka amince ka aure ta.
Bari in gaya ma, zan iya amfani da dukiya da kuɗina saboda in magance wannan matsalar da take damu.
Kuɗi suna iya siyan komai, amma ban da mutunci. Don haka, kar tunanin cewa kuɗi za su iya magance ma wannan damuwar taka.
To shikenan, ka jira ka gani, ka ɗan saurare ni kaɗan ka gani, za ka ga me zai faru.
Ne ba ina tafiya ka zo ka tara gabana.
Ina so ki sani, kin yi nasara a karo na farko wajen lalata soyayya ta da Ramlat. Amma fa ki sani, a karo na biyu ni ne da nasara, domin talala kawai ne muku, ina kallon ku.
Ka daina zargina akan matsalar soyayya ku da Ramla, domin ban san komai ba.
Ta lalata rufe mun baki munafuka. Ki a tunanin ban san duk abin da ke faruwa ba ne. Ke ce munafukar da kike same ta, ke gaya mata maganganu marasa daɗi a kaina, har ta fara tunanin yanke hukuncin cewa ta rabu da ni. To ki sani, na rantsa da girman Allah ina nan akan bakana. Idan har na rasa Ramlat a sanadiyanki, to sai na kashe ki.
Dama matsalar mara gaskiya kenan. Idan har ya san yana aikata kuskure, da abu ya faru da shi sai ya fara zargi.
Mara gaskiya ko? Haka kika ce? Saurare ni.
Na shiga tarko da kaina, yanzu ba ni da wata mafita. Zan yarda da buƙatarta, zan aure ta. Amma in ta yadda ta shigo gidana, baƙin ciki ne zai kashe ta.
Ƙoƙari yake ya ga bayana.
Wani irin abu kika aikata mai haka? Yake ƙoƙarin aikata haka kanki?
Ba abin da ne mashi, zargi ne kawai.
Waye shi?
Tela ne kawai.
Tela. To kafin ya ga bayan naki, ni ne zan ga bayansa. Saboda a kanki babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Na ɗauka ma wani ne wanda ya da kansa, ashe tela ne ma banza bazara. In dai a kanki ne ba abin da ba zan iya aikata ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Ba zan yadda wani abu ya taɓa ki ba, matuƙa ina raye. Ki daina damuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salma.
Ramlat. Ramlat daga ina kike?
Na ɗan je unguwa ne.
Amma kika fita gidan nan ba wanda kika gayawa. Kin san kwana biyu na kina neman canja ɗabi'ar ki. Kuma kin ga wannan yawace ne kike mahaifinki ba ku taɓa daina da shi ba. Gara ki canja halin ki tun wuri.
Insha Allah na daina.
Ruhi uku ne, Soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Na yi soyayya da 'yan mata da yawa, kuma duk na rabu da su ba tare da na ji wani abu a cikin zuciyata ba. Me yasa nake son ta da yawa? Me yasa nake son ta ita ba ta so na? Me yasa na kasa cire ta a cikin zuciyata? Kenan hakan na nufin ita ta daban ne a cikin mata? Rashin ganinta na kwana 2 gaba ɗaya na kasa samun sukuni? Hankalina ya tashi? Me hakan yake nufi?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Na amince da duk buƙatunki, duk wani shirye-shirye da za ki je ki nan da sati 2.
Shirye-shirye kuma wani iri?
Gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, da yin sababbin ɗinkuna, kama wajen shagalin biki, da duk waɗansu abubuwa da ya dace.
Duk wa'innan abubuwan da ka lissafo ana yin su ne a auren so da so.
Kenan ba so ba ne zai sake aure ni?
Me zai sa zuciyata ta soka? Sunan auren da za mu yi da kai shine auren rufin asiri.
Auren rufin asiri? To ni ban ga amfanin shi ba. Gwara kawai mu haƙura, tunda ba kya so na ni ma ba na son ki.
Ai za mu iya canzawa auren suna ya zama auren ƙi da ƙi, tunda dole ne sai an yi shi.
Dole? To me yasa ya zama dole? Za ki aure ni ne kawai don huce takaicin da na miki. To, da haka ba gwara ki faɗi kono ba ne na biya ki.
Bari ka ji in gaya maka, ka adana kuɗaɗenka saboda za su yi maka amfani nan gaba. Sannan kuma ka turo tsofaffinka su zo su samu mahaifina, sannan kuma idan za su zo su yi shiga ta mutunci saboda na san duk halin ɗaya ne.
Yarinyar nan ba ta iya magana ba, tana nuna wani isa da jiji da kai, kamar wani umarni take bani. Wai muka yi auren a haka take nufin za mu zauna?
Ai dama Hausawa sun ce duk inda ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da a ce wani abu shi a kan ita ba, da hakan duk bai faru ba.
Yanzu kana nufin idan muka yi auren da ita ma haka za mu zauna babu ladabi ba biyayya, haka kawai za mu zauna?
A of course, of course. Saboda ai ba ta hanyar Allah da Annabi aka yi tafiyar ba.
Tir! Wallahi na jawo kaina. Na jawo kaina zan auri yarinyar da ba ajina ba ce, yarinyar da bata isa ta zo kusa da ni ba. Look at me, kalle ni proper from down to up, look at me da Allah. Eh?
Ai dama an ce duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi a tashar wulaƙanci yake ƙarewa.
To dariyan me kake? Ko bakin kuɗi ne? Ka san ni fa a rayuwata ba na son munafurci, come direct kana dariya ni ba na son haka.
Sai shiru.
Ta bani mamaki matuƙa. Yadda na ga tana ta murmushi, ta saki jikinta da shi. Sai wani matsawa jikin shi take kamar za ta shiga cikin cikinsa.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin aikin mata. Yanzu za su canza maka idan sun ga abin duniya.
Na yi mamaki matuƙa yadda na ga ta saki jikinta sai wani kwarkwata take tana fari da ido. Kai ka ce za ta shiga cikin jikinsa.
Ai shi yasa tun farko ban so ka je ka samu babanta ba, ka ce a ɗaga bikin ku.
Na yi kuskure matuƙa. Na yi kuskure ne haka. Kuma na yi kuskure na bai daɗin bakinta ya rinjaye ni, ya yi tasiri a cikin zuciyata. Amma yanzu zan ɗau mataki. Zan fito mata a kalata.
To me za ka mata?
Gun mahaifinta zan koma. Na ce mishi na shirya, yanzu na da azaɓar auren mu, sannan a sa biki nan da sati 2.
To shikenan, in dai kana ganin hakan mafita ne kawai a yi.
Ya in na gani, ai dama ni ake jira a gidansu, kuma dama ni ɗaga bikin da kaina. To tun da na ɗaga yanzu na dawo zan yi auren, kuma zan yi mata wayo.
Ramlat! Ramlat! Zo in ji mahaifi.
Yawwa.
Jabir ya same ni yake gaya min cewar ya ganki da wani a ƙofar gida cikin mota kuna hira. Shi wannan ɗin da ya zo, shi kuma waye shi?
Sunan shi Najib.
Najib? To waye ko Najib?
Shi ne wanda zai maye gurbin Jabir a cikin zuciyata.
Ni zaki maida mutumin banza, ni zaki maida mutumin wofi. Duk fatashin da ake a kanki dan a nemo miki mutunci, mu shi muna tufka kina warwarewa. Ki kalli idanuna, ba ma kya jin kunyata? Ba kya jin kunyata sai ka ce ba fulatana ba. Kina gaya min zaki ɗauki wani daga cikin zuciyarki ki dasa wani? Saboda kawai Allah ya kama cikin zamani ne 'ya'yan iska. To bari in gaya miki, daga yau sai in ƙara gani kin fita har ma kina tunanin zaki zance da wani. Na riga na ba da ke, Jabir shine naki, ba kuma wani ɗan iska da zai zo min ya tarotsa min tsare-tsare. Tashi ki bani waje. Ke kuma ina gaya miki, ke kike ɗora yarinyar nan akan irin wannan hanyoyin, wallahi tallahi ba fa na son in yi miki abu wanda zan bar abun kunya fa. Ta ga abu.